Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama ku ji sharhi akan fim ɗin da ake haskawa, wanda aka fara haskawa tun ranar 17 ga wannan watan na Janairu, wato a can Film House da ke jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Wato ana haska fim ɗin a cikin sinima na Shoprite wanda ake kira da Film House, wanda an fara haska wannan fim tun a ranar 17, yau muna 19 ga wata, wanda yau kwana 2 kenan da fara haska wannan fim, wanda aka samu sharhi cikakke akan jarumi Hamisu Iyantama, wanda ya kalli fim ɗin kuma ya fitar da sharhin fim ɗin kamar haka. Da fatan za ku saurara, ga mu gare ku. Madalla da wannan sharhi daga bakin ciyaman Hamisu Iyantama, wato babban producer kuma babban jarumi, kuma wani hannun za mu iya cewa mai kuma bada umarni. Ina godiya sosai ga Allah da ya bar zumunci ya bar ƙauna tsakanina da dukkan masoyana da kuma masoyan shirye-shiryenmu na Hausa tun daga farko izuwa wannan lokacin, a cewar jarumin. Baya ga haka sai ya ƙara da cewa wannan shirin almara ne. Fim ɗin ya yi nuni da tsantsar imani da Allah da ikonsa akan komai da kowa. Tunda har Allah ya yi halittar sammai da ƙasai da duk abubuwan da suke cikinta, kar ka sake ka yi tantama idan aka zo maka da wata magana da ta shafi ikon Allah. Wannan fim ɗin ya yi ƙoƙarin zaƙulo isa irin ta Allah Subhanahu wa ta'ala. A cikin shirin an yi nusarwa mai girma ta yadda ya kamata mutum ya girmama dukkan wata halitta da zai iya haɗuwa da ita, wadda ka sani da wacce ma baka sani ba. Girmama halittun Allah na da matuƙar mahimmanci, a cewar jarumi Hamisu Iyantama yayin da yake sharhi akan fim ɗin Ƙaramin Sani. Jarumi Hamisu Iyantama ya ci gaba da cewa fim ɗin ya nusar da masu kallon cewa raina halittar Allah ka iya kawo maka masiba da baka yi zato ba a rayuwarka. Allah yana da ikon halittar ɗan adam ta yadda ya so kuma a lokacin da yake da buƙata. Hala mutum mai kusumbi ko mutum da kawuna biyu ko kai uku ko gurgu ko makaho ko da yatsu ko babu. A cewarsa, fim ɗin ya hane mu da rainuwa da ƙasƙantar da halittar Allah Subhanahu wa ta'ala. Hamisu Iyantama ya ci gaba da cewa wannan fim ɗin wato sai da ya tunatar da ni tarihin Ashabul Kahfi. Ya ce an yi amfani da kayan aiki masu kyau, jarumai ƙwararru na da da kuma na yanzu da ma kuma sababbi. Kamfanin da suka shirya fim ɗin sun yi ƙoƙarin samar da dukkan abubuwan buƙata domin inganta wannan shirin mai suna Ƙaramin Sani. A cewar Iyantama, ma'aikatan shirin sun yi ƙoƙari matuƙa gaya, a cewan tsohon jarumin. Wanda ya bada umarni Falalu Ɗorayi ya yi wasa da ƙwaƙwalen masu kallo sosai. Na samu jin nishaɗi lokacin da nake kallon fim ɗin saboda akwai barkwanci cikin hotuna da kuma kalma. Haƙiƙa wannan shiri ya yi. Duk wanda ya kalla ba zai yi asarar kuɗinsa ba ko kuma ya yi da na sanin shiga kallon wannan fim ɗin ba, a cewar jarumi Hamisu Iyantama. Wannan sharhin ra'ayina ne nawa na karan kaina a bisa abin da na kalla kuma abin da na fahimta da wannan fim ɗin mai suna Ƙaramin Sani, a cewar jarumi Hamisu Iyantama a yayin zantawansa da wakilinmu. To, daga ƙarshe za mu kira kuma gami da fatan alkhairi ga dukkan waɗanda suke fina-finai ko kuma wadda za su ci gaba da sababbin fina-finai a wannan sabuwar shekarar, da fatan za su yi koyi da wannan fim ɗin ko kuma wanda ma ya fi shi wajen inganta sana'arsu. Muna muku fatan alkhairi daga nan Taskar Al'umma wacce aka yi ta domin ku, ku al'umma.